محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 16 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 3 ga watan 4 kenan shekara ta 1900 da biyu ne ko 2 ga watan 4 shekara ta 1999. Wannan ta yi kusa da waya suka ta nan, ya kamata a nesa ta can. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin wannan littafi namu mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, kuma Kitabul Janaiz. Wannan kuma shine darasi na 44 ko? Darasi na 44. Hadisin da muka tsaya a kansa jiya yana bayanin cewa mamaci lokacin da za a shigar da shi cikin kabarinsa, ana shigar da shi ne ta sashin kafafunsa. A fara shigar da kafafunsa sannan a cicciɓi sauran jikinsa. Wannan shine abin da muka tsaya a kansa jiya. Yau za mu tashi kan hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi. Malaka wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا وضعتم موتاكم في القبور فقولوا بسم الله وعلى ملة رسول الله. أخرجه أحمد وأبو داود والنسائي وصححه ابن حبان وأعله الدارقطني بالوقف. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: idza wada'tum mautakum fil qubur, yayin da kuka zo shigar da mamatan ku cikin kaburbura, faqulu, to ku ce bismillahi wa ala sunnati rasulillah wa ala millati rasulillah. A wata riwaya wa ala sunnati rasulillah. Da riwayan sunnati rasulillah da riwayan millati rasulillah dukkan su riwayoyi ne tabbatattu. Da haka duk wanda ka faɗa yayi. Wanda zai faɗi wannan shine mutumin da ya cicciko mamaci din zai sa cikin kabari. An riga an kammala gini, kawai ɗaukar shi za a sa. Lokacin da mutum ya ɗauko shi, in kana cikin wanda suka ɗauko shi, to shine za ka karanta wannan bismillahi wa ala sunnati rasulillah ko bismillahi wa ala millati rasulillah. Ina fata an fahimta. Wannan yana daga cikin ladabin da shari'a ta koya mana mu faɗa. Wannan hadisi ya ce Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da Imam Nasa'i. Ibn Hibban ya inganta shi, amma wa allahu ad-Daraqutni bil waqfi. Imam ad-Daraqutni ya ce hadisi ne mawqufi, ma'ana ba annabi ne ya faɗa ba. Da haka ya nuna kamar akwai illa ta tare da hadisin, kasancewarsa ba annabi ya faɗa ba, amma bincike ya nuna hadisi ne wanda yake sahihi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To da haka ko mutum ya ce wa ala millati rasulillah ko wa ala sunnati rasulillah, duk wanda mutum ya faɗa yayi. Wa an Aisha ta anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: kasru azmi al-mayyit ka kasrihi hayyan. Rawahu Abu Dawud bi isnad ala shart Muslim. Wa zada Ibn Majah min hadith Umm Salama radiyallahu anha fil ismi. An karbo hadisi daga Aisha, Allah su kare da a gare ta. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: kasru azmil mayyit, karya kashi na mamaci, ka kasrihi hayyan, kamar karya shi ne lokacin da mutum ke cikin halin rayuwarsa. To wannan menene kamanceceniya da ke tsakanin karya kashin mamaci daidai da karya kashin mai rai? Shine malamai suka ce ta fuskar zunubi. Dan a riwayar gaba, a riwayar Ibn Majah daga Ummu Salama ta ce fil ismi, wato ta fuskar zunubi. Yadda ka san idan mutum ya karya kashin mamaci, a idan ya karya kashin mai rai yana da zunubi, to haka idan ya karya kashin mamaci ma yana da zunubi. Ina fata an fahimta. To wannan shine hadisin da malamai ke kafa hujja da shi bisa ga cewa ita gawa ta musulmi ba a yi mata ta'addanci, baya halatta karya kashinsa ko farka jikinsa sai fa in domin wani dalili na shari'a, kamar da muka gabatar tun jiya. Ana musu kan wani sababi ya kashe shi, ta yadda ba za a iya gane haka ba har sai an gudanar da fiɗa tattare da shi don a gano cewa ga dalilin da yasa ya mutu.
Dan a tsayar da haddi ga wanda ya kashe shi, to shine za a yi abin nan da sauransu. An fahimta ko? Sannan kuma kamar idan mace jariri ya ta zo haihuwa ta mutu, jaririn da ke cikinta kuma yana da rai. An fahimta ko? Likitoci sun bincika lallai yana da rai, kuma a iya yi mata fiɗa a fito da shi da sa ran ya samu rayuwa, to nan gurin ma ya zama tilas a feɗe ta don a fito da shi. A irin lokacin nan ba a yi zunubi ba wajen fito da wannan jariri a cikinta. Amma idan ita ta mutu, jaririn ya mutu, shi kenan sai abin nan su tare, babu wani abu, yana cikin ta, ba wai sai an fito da shi ba. An fahimta ko? Ma'ana dai duk shari'a idan ta bayar da hukunci, to wannan hukuncin taksis, wato keɓantattun hukunce hukunce na iya shiga ƙarƙashin sa saboda samuwar wata larura ko waɗansu dalilan daban.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Wani lokaci a wajen binciken ana iya cire wani abu a jikin mamacin a kai wani kasa a ce wai an je bincike.
Bai halatta ba. Bai halatta ba a cire wani sashi na jikin mamaci a tafi da shi wani bincike na daban, wannan bai halatta ba.
To kamar an cire din, ya za a yi da za a iya binne?
A to ya za a yi da shi in ba binne ba?
To sauran abin da suka cire ba kuma.
To kai yaya da shi? Baya hannunka yanzu. A iya hadari misali mutum an cire masa kai, an nemi kan an rasa, sai a ce ba za a binne shi ba sai an nemo kan. Zai yi? To kaga ba zai yi ba. Dole za ka binne shi a haka. Matukar ka samu sashin jikinsa, wani ɓangare ne ba a samu ba, ba ka cewa kar a binne shi sai an je an kawo wancan. Ka fahimta da kyau? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, yau a gurguje za mu tafi. Wannan dai hadisi na nuna mana ashe yana daga cikin ladabi da musulunci ya tanada game da gawawwaki, kar a yi wa gawa ta'addanci. An fahimta ko? Don haka aka ce ba a yadda ba a karya kashinta. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas qal ilhadu li lahdan wansibu alayya al-libana nasban kama suni'a bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi daga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ilhadu li lahdan, wato shi abin nan kai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce lokacin da yake da rai yake cikin cutar ajali yake faɗa wa iyalin gidansa ilhadu li lahdan, in kun tashi gida mun kabari bayan mutuwa ta, ku yi mun kabarin da ake kira lahdu, wanda bayanin sa ya gabata tun shekaran jiya ko. Wansibu alayya labina, kuma ku sami marmaro ko dutse ku sa a daidai wajen kaina, shine annasabu din, ku sanya dutse daidai wajen kaina, kama suni a bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda aka yi ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wato kenan yana da kyau tun lokacin da kake da rai ka yi wasiti ga iyalin gidanka kan dukkan wani abu da kasan sunnar annabi ta tanada na hukunce hukuncin jana'iza, cewa bayan ka mutu ai maka. Ga Sa'ad ibn Abi Waqqas bai riga kai ga mutuwa ba, amma ke faɗa iyalin gidansa ko da bayan na mutu to a gina mun lahadu, kar a gina mun shakku. Ko da bayan na mutu idan an binne ni a samu dutse a zo a sa daidai wajen kaina irin yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Usman ibn Maz'un ko dai wani cikin sahabbai ya cika kuma yana dangantaka da Ahlul Bait, sai manzon Allah da aka zo aka binne shi, sai manzon Allah ya ce wa wani sahabi ga wani babban dutse can je ka ɗauko mu, sai ka ɗauko dutsen yana dan girma haka kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya haka ya tattare hannayen rigarsa ko tufafinsa har sai da hadadin zira'insa ya cicciɓo wannan dutsen ya kawo shi ya zo sa kusa da kan gawan ko ya tsora daidai inda kan gawar yake. Bayan an riga an gama kabari an gama rufewa an yi komai, ya ɗora daidai kansa ya ce dan in gane kabarin ɗan uwana da shi, kuma duk wanda ya mutu cikin dangi mu kawo shi kusa da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin sanya wannan kabarin shine sunna. Da zaran an zo an gina kabari an riga an rufe, a sanya wannan dutsen kan kabari shine sunna. Da zaran an gina kabari an mayar da kasa an rufe, mun ce tudun ƙasar ba a sanya yawa, kar ya fi ɗani ɗaya, babu abin da za a ƙara akan wannan sai wannan dutse da za a sa wajen kansa don ya zanto alama, wannan sunna ce. Amma gini ba shi halatta, kowane irin gini ne, sawan da siminti aka yi da kasa aka yi da me aka yi, a yi gini na tubala har a nan a sa siminti ko a rubuta suna akan kabari, wane wane Alhaji wane ya mutu rana kaza ga watan kaza, hajiya wance mai kaza ta mutu rana kaza ga watan kaza. Duk wannan ba shine abin nema ba, ku yi masa addu'a ya fi duk wannan rubuce rubuce.
Kenan wannan ƙananan dutsen ma ba laifi kenan malam?
Wani ƙananan dutse?
Kamar yaya?
Irin wanda yake tsakar gida za a kan zuba a kan kabari.
Ai wannan tun ga yi wannan maganar.
Wannan ba malam, yanzu an yi magana cewa dutsen yana da girma.
To wanne? Eh.
Na yanzu ko ba babba muke sakawa ba.
Abin da ake so ka sa dukkan dutsen da zaka iya gane kabarin dan uwanka da shi.
Shi ne nake wata kenan.
Ai ka tsaya ka ji. Kowane dutse da za ka gane kabarin dan uwanka da shi, kar ka ce dole sai ya kai daidai da girman na manzon Allah. Dan da me zaka auna yanzu? Ba ka taba ganin sa ba, ta yaya zaka auna ka ce to wannan yayi daidai da shi? Zai iya yiwa? To ba zai iya yiwa. An fahimta da kyau? والبيهقي عن جابر رضي الله عنه نحوه وزاد ورفع قبره عن الأرض قدر شبر. إمام البيهقي يروي حديث daga Jabir dan Abdullahi kwatan kwacin wannan, sai dai shi ya ƙara kalmar wa rufi'a qabruhu anil ardi qadra shibrin, an daga kabarin annabi ta yadda an raba shi da daidai da sauran ƙasa qadra shibrin gwargwadon wato tsawon zira, tsawon abin nan dani ɗaya. Wato shi kabari din ba za a ce kawai a mayar da ƙasar a rufe kawai tudu ba, an gane ko? Kuma idan aka zo tudun abin nan din ba za a ce a daidaita ta ba kamar a yi ta haka a daidaita da juna, za a dan daga shi a yi masa doro ya zanto musannaman. At-tasnim kuma shine sanya abu kamar da zanto mai dan tozo haka kenan, an fahimta ko? Ba wai da daidaita ƙasar ba ne ba haka, a za a dan sa ta da dan tudun ta haka ya zanto musannam. Wannan shine kabari na sunna, yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta riga ta tanada kenan. Kuma kar ku manta wajen rufewa, kar a ce wai daga ƙasar yamma za a fara turowa ko sai ta gabas ko sai ta ina, ta duk inda aka fara turowa ta halatta. Kuma ba sharadi ba ne mayar da dukkan ƙasar da aka tono, dan duk dai ƙasar da aka tara ta kai ɗani ɗaya buƙata ta riga ta biya, sauran kuma shikenan sai a ƙyale ta haka, ba lalle ba ne sai an mayar da ita. Ina fata an fahimta. Saboda za ku ga cewa a ce a ta yamma za a fara turowa, a ta gabas za a fara turowa, waɗansu ma turowar har adadi ake bayarwa so uku. Turowa ta farko zaka ce min haka lakanakum, turowa ta biyu wa min ha nu'idukum, turowa ta uku wa min ha nukhrijukum taratan ukhra. Nan duk bid'a ce, wata da asali ga shari'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah zan mai da mu bayani wajen karya kashin mamaci kamar karya kashin mai rai. Ko ya ta ɓangaren kisa kuma?
A wannan kuma yanzu zaka sashi a nan gurin.
Na'am.
Ya zaka sa ta ɓangaren kisasi a nan gurin? Ai kuma ka san ba zai shiga ba.
Hukuncin sa nake so in sani misali kamar in mai rai ya karya kashin mamaci, to ya ta ɓangaren kisasi, wato misali in za a mai kisasi?
Ba za a yi masa kisasi ba, sai dai alkali ya ladabtar da shi. Alkali zai ladabtar da shi.
Ok, wannan kafin ba ta zo kaman
Ai shi yasa aka kawo mai amfanin riwayan Ummu Salma fil ismi, ba shine wajhu tashbih din ba? To shikenan. Da yayi shiru wajhu tashbih din sai ya zanto ai wajhu tashbih din yanzu da aka ce karya kashin mamaci kamar karya kashin mai rai ne. Fuskar kamar cikin tana da yawa wanda duk larabci na iya ɗaukan ta. Kamar karya kashin mai rai ne, ma'ana yadda mai rai ke jin zafi mamaci na jin zafi. Kamar karya kashin mai rai ne, ma'ana yadda in ka karya kashin mai rai za a maka kisasi, haka in ka karya na mamaci ma za a maka kisasi. Kamar karya kashin mai rai ne, ma'ana ta fuskar zunubi, ta yadda idan ka karya kashin mai rai za ka samu zunubi, in ka karya kashin wanda yake mara rai ma za ka samu zunubi. Wannan fuskar kamanceceniya guda uku, wacce ce kuke tsammanin saboda ita aka faɗa? Ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku? Ta ƙarshe, saboda mai garuwa ya ta taimaka masa.
Ok, ni dai tambaya nake malam, ko addini ya tsana da wato kisasi?
Shi ne kuma nake baka ansa don ya ƙara zama wayewar kai saboda wata rana. Ai ma ba wai kar ka ɗauka faɗa muke ko jayayya.
No, ba haka ba ne.
Yawwa.
Ba haka ba ne.
Yawwa, wato ina ƙara baka abin da faɗi saboda wata rana. Yawwa. Wa na Amir ibn Rabi'a wa li Muslimin anhu, haka ne ko? Wancan hadisi na Ibn na al-Baihaqi ya ce wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Idan ka bincika bincike ya nuna hadisi ne hasan. Wa li Muslimin anhu radiyallahu anhu, Imam Muslim ya rawaito wani hadisi daga Jabir dan Abdullah. Jabir ya ce na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an yujassasa al-qabru wa an yuqada alaihi wa an yubna alaihi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani an yujassasa al-qabr, a ce za a sanya wa kabari aljis. Aljissu jimin da fa wani nau'i ne na abin da ake ƙawata gini da shi, kamar farar kasa yake amma shi ba farar kasa ba ne. Idan an shafa shi jikin gini na sa gini ya rinka kyalli.
Annabi ya hana a sanya wa kabari, wato ko a yi masa fenti ko dukkan wani sinadari da zai zanto kawatawa. Kaga kenan sanya masa suminti a shafe shi da suminti yana ciki, sanya masa farar kasa a yi masa fenti yana ciki, sanya masa kowane irin nau'in fati yana ciki, fenti yana ciki, duk zai ɗauki ma'ana mai aljis. Domin aljis wani abu ne suke cewa maddatun tushbihu an-nawrata, an-nawrata kuma ita ce farar kasa. Wato kenan wata madda ce ko sinadarin da yayi kama da farar kasa. To da shi da dukkan abin da zai shiga cikin ma'anarsa shari'a ta hana a sanya maka kabari. Kun gane ko? Shine ma'ana naha an yujassasa al-qabr, annabi ya hana aiwa kabari fanti. Wa an yuqada alaihi, haka annabi ya yi hani akan a zauna akan kabari. Wa an yubna alaihi, haka annabi ya yi hani akan ayi gini kan kabari. Dukkan waɗannan al'amura shari'ar musulunci ta riga ta hana. Shine malam ya sa lamba daga kasa ko ya ce annahyu lit-tahrimi. Hanin nan da aka ce an yi hani ne na haramci, ba wai karhanci ake nufi ba. Kar ka ɗauka yin ɗaya daga cikin wancan makaruhi ne, a ya wuce ne, ya kai matsayi na haramun. Wa min babi aula tahrimu an tuj'ala alaihi al-qibab. Yace tunda an ce gini ma an hana, shafa tanti ma an hana, to kenan min babu aula zai fi zama ma mafi cancanta tahrimu an tuj'ala alaihi al-qibab, a gina kubba akan kabari. Kubba ita ce idan an gina masallaci ba kuna ganin kwarmin nan da ke sama ba manara ba, kubba kenan. Ka san yan bid'a suna wa kabarin waliyansu haka, ba haka ba ne ba? To wannan bid'a ce. Gini akan kabari kowane iri ne haramun ne, ko da dai block ɗaya ka sa, to balantana ka sanya kabarin ya zanto cikin ɗaki, ka gine shi ka ƙawata ɗakin ana zuwa ziyara, domin wannan yana buɗe kofofi na shirka. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yin waɗannan al'ada ce ta Yahudu da Nasara. An gane ko? Gini ko na masallaci ne baka yin shi akan makabarta, ko ginin masallaci ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da irin wannan gidaje da ake ginawa bayan makabarta ta tsufa ba.
Ban ji ba.
Na ce irin gidajen da ake ginawa bayan makabarta ta tsufa kuma ba.
Yanzu kai ka ce makabarta kuma ka ce ta tsufa, a ce har yanzu ana iya gane makabarta ce ko? To bai halatta a yi gini cikin ta ba. Baya halatta a yi gini a makabarta sai bayan an daina kiranta da suna makabarta, ta yadda saboda shuɗewar shekaru har ma mutane sun manta an taɓa binne ɗan adam a nan. Amma matuƙar za ka ce mata tsohuwar makabarta, ba ta da bambanci da sabuwar makabarta wajen hukunci, gini cikin ta haramun ne. An gane ku?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kan maganar garawul da ka ba da da maganar halartar shari'a. Ma na so malam ƙara fito da malam garawul ya san me garawul din. Garawul malam, wannan abin da ake yi akan hanya wani sinadarin tsakuwa ne mai tsada. Wannan misali ba in ka je makabartan za ka gani ɗaiɗaikun kabari na wasu wani masu ɗan hali suna ke tafiya da wannan abun bayan an sa kabari sai a saka.
A wannan bai halatta ba.
To wannan malam shine maganar garawul din da ke faɗa. Don haka kabarin kowa da garawul.
A to wannan bai halatta ba. Wannan bai halatta ba. Don wannan kaga akwai wani nau'i na alfahari ke a ciki. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin. Duk irin kabarin da aka samo wannan tsakuwar mai tsada ko duwatsu masu tsada kanana irin masu kyalli da dar za ka suna kyalli ko, to baya halatta sa cikin kabari, ya zama ado kenan. Abinda ba ake so ƙasar da take wurin kawai za a mayar, ita kanta ba duka ba. Illa iyaka wata ƙasar za ka samu cewa sahara ce, da aka ɗebo wata kasa mai ɗan tauri wadda ko da ruwa ya zo ba zai saurin baje ta ba, aka sa ta a madadin waccan, dan saboda idan aka bari sahara ce iska ma na iya kwashe ta gaba ɗaya, ya zanto tudun da ake buƙata gwargwadon tsani ɗaya bai samu ba. To kaga wannan an rasa wata manufa cikin manufofin shari'a, shine samar da wannan tudun. Idan ya shine kila ba zai yiwu ba, amma kasa mai tauri ko mai danko za ta yi. To amma a nemo wannan dutse mai tsada mai kyalli a sa, to wannan ya fita daga cikin waccan manufa, ya zama alfahari kenan. Dan ba kabarin kowa ake sa ba sai na wani da wani. To bayan mutum ya riga mutum menene na alfahari? Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amma magana alfahari ta riga ta kare. Yanzu abin da ake buƙata wurin kowa imani da aiki na gari. In ya je da shi ya tsira, bai je da shi ba a yi duk abin da za a ƙawata kabarin shi da shi ya zama shirme kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A kan tudun kabarin nan mu a nan muka in an tona kabari akan sa muna da wadatar itace akan sa ice kuma a kawo tankan dabino a sa a kawo wani ganye a zuba cikakken ƙasar nan kawai in an kwaɓa an maya sai ga har ya wuce ma na shari'a ɗin kafin ma a kawo jar ƙasa. To duk sanya wayannan abubuwan shari'a ne.
A'a, sun sanya waɗannan ababen zuwa shari'a ce ta ce dole idan kun zo ginin kabari, idan an zo rufe kabari sai an sanya itace, an sanya tankan dabino, an sanya ganye ko kasko na tukunya da sauransu.
Amma ana yi ne don saboda kar kasa ta rubuta da mai kabarin. Wannan kaga shari'a ba ta hana ba dan an yi. Wajen mayar da kasa, to kar yadda za a yi duk irin yadda aka sa wani abu a ciki, kar dai a yi tudun da ya wuce dani ɗaya. Idan an san wai cewa idan an sa kasa ko yaya, tun da waɗansu ababen sun yawa, to a rage yawan su mana.
Haka in aka yi da uwa, malam, bare yi tudun haka ba.
Yau.
Wanda wasu ya da uwan ba ne yin su kawai sa kan kasan kawai haka.
Sai ya tudu zan su ya da uwa wasu.
Amma suka ya da uwa ɗin, uwa ɗin za su ɗauki wannan itatuwan gaba ɗaya.
Saboda faɗinta.
Saboda faɗin ta kuma.
Idan ma suka yi lahadi kuma sun huta. Sun dace da sunna kuma sun huta. Kaga shakku ya jawo ma aka yi wannan. An fahimci wannan da ke ko? Yace dan haka kenan yana daga cikin min babu wala an tuja ala alaihi al-qibab, ginin qibab jam'i na qubba, wal makasir was sutur. Al makasir wato shi ma gini ne da ake mai girma, was sutur kuma a zo a sanya labule. Haka yan bid'a suke a wadansu garurukan fa. Shi wanda yake wani talikin Hamid al-Fiqi ne a Egypt yake, ya san duk ana gina kabarbara da irin wannan sifa. Wa sanadikin nuzur kuma duk yana daga cikin bid'a zuwa ajiye wato waɗansu akwatuna na kai sadaka makabarta. A waɗansu garurukan duk ana wannan. Mu yanzu da ana wannan sai barka mamaki. Dama ita bid'a yadda matsalar ta take kenan, kowane gari da irin tasu. Shi yasa idan abu shari'a ta sanada baya sha bamban, nan gari ya sha bamban. Amma bid'a ko kowane gari da irin nasu, a ƙasa ɗaya ma sai ka samu ta sha bamban, dan ita sunanta bid'a. Na gani ina so ne kawai, ba shari'a ce ta sanada ba. Wa tuqadu indahu sumu'a, kuma a zo ana kunna kendir a makabarta din ko a cikin wannan gine-ginen, duk wannan yana cikin bidiyoyi. Fa inna hadha min a'zami af'al al-yahudi wan nasara, wannan yana cikin manyan manyan ayyuka da Yahudawa da Nasara suke yi, allazina la'anahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li hadha al-fi'l shani', wanda annabi ya la'ance su saboda wannan aiki mummuna. Wala farqa fi zalika baina qubur salihin wa ghairihim, ta fuskar wannan haramci ba bambanci tsakanin kabarbaran salihan bayi da na wanda ba salihan bayi ba, kowanne an haramta yin gini akai. Bal al-hurmatu fi qubur salihin ashaddu, ai haramcin yin haka a kabarbari na salihan bayi ma shi yafi tsananin haramtuwa, li'anna al-fitnata bihim wal bab ila shirki minha awsa, domin yadda ake fitinantuwa da su, jama'a suna fitinuwa da an cewa na salihin bawa ne, ta mai da kabarin shi kamar ya sha bamban da na sauran, amma yadda wurin kamar akwai wata kadasa tsarki a wajen wanda ba a samu a dan sauran wurare, to sai ga an mai da wurin wurin addu'a da sauransu, kamar yadda ake a kabarin wadansu salihan bayi. Idan mutum ya je Sokoto ga yadda ake a kabarin Shehu Usman Dan Fodiyo sai ya mamaki ƙwarai da gaske. Allah shi kiyaye mu. To mu koma zuwa ga asalin littafi. Wa Amir bin Rabi'a radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى على عثمان بن مظعون وأتى القبر فحفى عليه ثلاث حصيات وهو قائم. حديث لدى عامر بن ربيعة الله تكار الداء دريش يتي للي من الله صلى الله عليه وسلم صلى على عثمان بن مظعون، يا صلى ga sahabin da ake kira Uthman ibn Maz'un, yana cikin musulmai na farko farko, yana cikin jerin mutum 20 na farkon musulunci. Annabi ya yi masa sallah wa atal qabara, ya je kabarin sa da za a binne shi da shi, fa hasa alaihi salasa hasayatin, shi da kanshi ya turo kasa har sau uku wajen binne shi, wa huwa qa'imun, yana tsaye sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam ad-Daraqutni ya rawaito shi. Abinda wannan ke nuna wa kenan ana tura ƙasar, kuma wajen tura ƙasar ba lalle ne a ce sai ta dama ko ta hagu ko ta gabas ko ta yamma, daga duk inda aka fara ta yi. A wani hadisin daban na Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi sallah ga wata jana'iza, sannan ya je wa mamacin lokacin da aka je binne shi, fa hasa alaihi min qibali ra'sihi salasat, sai ya tura kasa ta daidai inda kan mamacin yake har sau uku yana turawa, sannan ya bari sauran sahabbai suka ci gaba da sauran. To wannan shi kuma ba nuna cewa dole daga can za a fara ba, amma in aka yi dalilin annabi ya fara daga can ta fuskar wajen kai, to ya zama koyi da shi kenan, amma ba shari'a ce ta wajabta ba, tunda ana ɗaukan wajabci ko mustahabbanci ƙarƙashin umarnin annabi ba ƙarƙashin aikinsa ba. An fahimta ko? Inda ya yi umarni to dole ko umarnin nan ko ya zama wajibi ko ya zama mustahabbi. To amma aiwatarwa yayi ƙarƙashin aiwatarwa abin da annabi bai dawwama akai a koyaushe ba, ba a ɗaukan wajibci kai ko da mustahabbanci, matuƙa dai halacci. Wala Allah idza takarrara ya kasance mustahabbanci. وعن عثمان رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا فرغ من دفن الميت. عثمان دان عفان ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kammala binne mamaci wa kafa alaihi, Sai ya tsaya akan kabarinsa. Wa qala, ya ce da mutane: istaghfiru li akhikum, ku roƙa wa dan uwanku gafara, was'alu lahu tathbit, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da harshen sa wajen ansa tambayoyi, fa innahu al'ana yus'al, domin shi yanzu ɗin haka ana tambayar sa. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ne wato ya ruwaito shi. Wa sahahahu al-Hakim, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ce hadisi ne sahihi. Baya da haka Bayhaqi ma ya ruwaito, haka Abdullah ibn Imam ibn Ahmad bin Hanbal ma ya ruwaito shi, hadisi ne dai sahihi. Wato kenan wannan ya nuna ana roƙa mutum gafara tun a wajen, ba sai an je ko ina ba. Kuma kamar yadda muka faɗa muka maimaita, wajen roƙa masa gafaran nan kowa zai yi ne da kansa, ba wai cewa aka yi wani ya rinka yin addu'a cikin jam'i ba, amma ana bukatan a yi masa addu'a. Ba a tanadan ma wata tsayawa da za ka yi ba, gwargwadon yadda ka samu dama ka tsaya, minti 10, minti 20, 30, in ma za ka iya yin awa ɗaya, duk ƙofa a buɗe take. Duk wanda ya gama kuma ya yi tafiyarsa. Dan a daidai lokacin da aka binne shi, annabi sai lokacin mala'iku sun fara masa tambaya, sai kai ta roƙa masa Allah kila ya dace da an shi tambayar, addu'ar da zaka yi masa a lokacin nan ya zanto cewa ya dace da daidai. Kaga a lokacin abin da yake so a karanta masa, a roƙa masa gafara, annabi ya ce istaghfiru li akhikum. Wajen ansa wannan umarni sai ka ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfirhu, Allahumma ighfirhu, ko Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, ya Allah kai masa gafara, ya Allah kai masa gafara. To annabi ya ce ka ce wannan, kai kuma sai ka ce a karanta idza jaa. To duk cikin idza jaa kuma me kai kenan wanda ya nemi abin nan a karanta laqad ja'akum, a cikin laqad ja'akum me kai wanda ya ƙunshi yawa wannan mamaci neman gafara ce? A karanta kul huwallahu uku, ko ba shi ba, ga walidanmu waɗansu ake wa addu'a yanzu, ba shi ba kenan. Inda bid'a take kenan, ba ma'ana. Annabi ko cewa was'alu lahu at-tasbit, istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tasbit, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da harshen sa. Ko da Hausa, ya Allah tabbatar da harshen sa, ya Allah ba su ikon ansa tambaya, ya Allah tabbatar da harshen sa. Da Larabci, Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, Allahumma thabbithu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wani abu makamancin haka ka faɗa yayi, ka bi abin da annabi ya ce kenan. Amma ko Qur'ani ka sauke a wurin, ai baka roƙa masa gafara ba. Aiki ne kai na lada, in kai da niyya ta gari Allah ya baka lada, in baka yi da niyya ta gari ba kai kanka baka da ladan, ballantana shi ne kai kenan.
Salamu alaikum. Kamar wajen sanya gawa cikin kabari.
Eh.
Shin dangin mutum ne ya cancanta ko kuma kowa ma zai iya sa shi?
Sanya gawa cikin kabari danginsa ne suka fi cancanta su sashi. Da wanka da sanya gawa cikin kabari dangi suka fi cancanta, sai in ba su, kasancewar mutum garin da yake bako ne, ko suna nan amma wani uzuri ya hana, to shine sai wani daban ya jibinci nauyi. Da lokacin da aka zo za su yi annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke Ahlul Baiti su ne suka sashi ciki. An gane ko? Wajen wanka ma kuma haka, su ne suka yi masa wanka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da maganar da aka yi bayani wajen sanya ganye da kabarin mutum. Na matsayin sai an nemi ƙarshen dabino yayin da za a sanya mutum a kabarinsa sannan a sanya ba. Don wasu suna kafa hujja da cewa wancan dabino na yana rage masa azaban da za a masa a kabari.
Maganar cewa me ya matsayin a sanya tankar dabino wajen binne mutum cikin makabarta, don waɗansu suna ganin ya rage mutum azaban kabari, wannan sun fahimci ba daidai ba. Abin da kila suke hujja da shi hadisin Bukhari, annabi ya wuce waɗansu kaburbura guda biyu sai yake cewa waɗannan mutanen yanzu haka ana yi musu azaba ba dan wani babban abu ba, ma'ana yana nufin su a ganin su ba sa ganin babban abu ne. A'a, laifin da yasa ake musu wannan azaba cikin kabari, ɗaya daga cikin su idan ya zo fitsari baya gama, baya tsayawa fitsarin ya dige gaba ɗaya, la yastabru min, baya tsarki daga fitsarinsa. To ma'anan baya tsarki, ko ya zanto baya bari fitsarin ya gama digewa sannan ya tashi, ko ya zanto a haka zai je ya fitsari baya neman ruwa ya wanke, baya neman dutse ya kankare, kawai da ya fitsari ya tafi. To wannan zai jawo a masa azaban kabari gobe kiyama. Ɗaya daga cikin su kuma yana yawo tsakanin mutane da annamimanci. Annamimanci kuma shine gulma, ya ɗauki zancen wannan ya kawo wannan, ya ɗauko na wancan ya kawo wannan, da nufin ya haifar da barna tsakanin mutane. To wannan suna jawo azaban kabari. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam da zai wuce sai ɗauko tankar dabino sai ya dora akan kabarin su, ya ce za a iya musu gafara matuƙar wannan bai bushe ba. Me kenan ya nuna za a sauƙaƙa musu azaba matuƙar bai bushe ba? Me kenan wannan yake nunawa? In ya bushe shi kenan. To ka zo ginin kabari dama ka samu busasshe kasa, Kaddara ɗanye ne ka kawo kai, shi annabi ya samu tabbacin ana masa azaba, kai kuma ya faɗa maka? Kaga ta fuskar wahayi ya sani. Kuma sannan banda waɗannan mutanen guda biyu, su wane ne ya so nawa annabi ya je makabarta aka binne da shi, dan bai nemi tankan dabino ba? Ina fata an fahimta. Kaga wannan daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da za mu fahimta ƙarƙashin wancan, ba yana ba mu shar'antuwar duk inda muka wuce muka samu kabari mu sa tankan dabino ba, haka yake nufi ba. Abin da yake nufi, lallai idan mun yi bawali mu rinka mai tsarki, kuma lallai mu daina gulma, dan rashin yin tsarki idan an yi bawali da gulma ga abin da yake jawowa shine azaban kabari. Amma ba wai yana ba mu sako na mu ne watan kan ba haka ba. Daga wancan zuwa yi so nawa aka yi mutuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya so nawa ya je makabarta, wa ya taba ganin kuma ya ɗauki tankan dabino ya ce a sa cikin kabari ya binne mutum da shi? Kaga wannan idan ma mutum ya ce shi ya istinbatin wannan ne, sai a ce istinbatuka khati'un, abin da kai istinbati ƙarƙashin wancan hadisi kuskure ne, لأنه لم يتكرر فعله من النبي صلى الله عليه وسلم. Aiki ne annabi bai komai bai tuba. Ka fahimta da kyau? Wa an Damra ibn Habib radiyallahu anhu أحد التابعين قال: كانوا يستحبون إذا سوي على الميت قبره وانصرف الناس عنه أن يقال عند قبره: يا فلان، قل لا إله إلا الله ثلاث مرات، يا فلان، قل ربي الله وديني الإسلام ونبي محمد صلى الله عليه وسلم. ورواه سعيد بن منصور موقوفا. وللطبراني نحوه من حديث أبي أمامة مرفوعا مطولا. ما da ya ce an karbo hadisi daga Damra ibn Habib, Allah ya kare da gare shi. Wa Damra ibn Habib ahad tabi'ina, ɗaya ne daga cikin tabi'ai. Kala ya ce kanu yastahibbuna, malaman mu sun kasance suna ganin mustahabbanci idza suwiya alal mayyit qabruhu, idan an daidaita wa mutum kabarinsa, ma'ana an sa shi cikin an riga an rufe, wan sarafa nasu anhu, mutane sun juya sun tafi, an yi kala inda kabarhi, a samu wani mutum da ya tsaya wurin kabarin sa ya ce da shi ya fulan, ya ce ya wane, Alhaji wane, qul la ilaha illallah, sai la ilaha illallah salasa marrat, sai faɗa haka har sau uku. Ya fulan, ya wane, qul rabbi Allah, sai Allah shine Ubangiji na, wa dinil islam, musulunci shine addini na, wa nabiyyi Muhammad, annabi na shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai wannan musahabi ne a ce haka. Malai ce rawahu Sa'id ibn Mansur mawqufan, Sa'id ibn Mansur ne ruwaito shi, hadisi ne mawqufi. Da kace da wannan da'ifi ne, Imam an-Nawawi ya da'ifantar da shi, haka Ibn al-Qayyim, haka al-Imam al-Iraqi, Zainuddin al-Iraqi. Wa lit-Tabarani nahu min hadisi Abi Umamah marfu'an mutawwala, haka Imam Tabarani ya ruwaito kwatankwacin sa, amma shi ya ce annabi ne ma ya ce a ce haka, cewa in an binne mutum a zo daidai kabarinsa a ce qul la ilaha illallah, har sau uku ana faɗa masa haka, sannan qul rabbi Allah, dinul islam wa nabi, zuwa dai wani abu makamancin wannan. Imam Tabarani ya ruwaito kwatankwacin sa daga Abu Umama marfu'an, hadisi marfu'i zuwa ga annabi, mutawwalan ko mai tsawo, amma dukkanin su hadisai ne waɗanda suke marasa asali. Abinda kawai ya tabbata bayan an binne mutum, istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Amma maganan a ce da shi ya Abdullahi, idan malaku guda biyu sun zo maka suka ce rabbi Allah, man rabbuka, ka ce rabbi Allah, sun ce kaza ka ce kaza, sun ce kaza ka ce kaza, wannan yana da rai zaka faɗa masa wannan yayi aiki da shi. Amma daga mutum yanzu fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Ina zuwa qala Sanani, ku duba lamba ta kasa ga Imam San'ani ya faɗa cikin Subul Salam, qala fil Manar, ya ce malam ya faɗa cikin littafin Manar. Wa yake nufi? Yana nufin Ibn al-Qayyim, yana da littafi mai suna Al-Manar al-Munif. An gane ko? Al-Manar al-Munif littafi ne ƙarami wanda yake magana kan hadisai mawdu'ai. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin Manar, hadha hadithun la yasukku ahadul ma'rifati bil hadith fi wada'i. Yace wannan hadisi da aka ce Tabarani ya rawaito, annabi ya ce idan an binne mamaci a ce da shi ce la ilaha illallah da sauran maganganun da aka faɗa. Yace wannan hadisin dukkan ma'abuta sani game da hadisi ba sa shakkar kasancewarsa hadisi mawdu'i na ƙarya. قال ابن القيم، ابن القيم ya ce wa lam yakun yajlisu inda al-qabri wa yaqra'u at-talqina, annabi bai kasance yana zama a wurin kabari ba ya karanta wannan talqini cewa mamaci ya ce la ilaha illallah, kama yaf'aluhu an-nas al-yawm, kama yadda mutane ke yi a yau. Wa amma al-hadith alladhi rawahu at-Tabarani min hadith Abi Umama, amma hadisin da Imam at-Tabarani ya rawaito daga Abu Umama, wa sakahu Ibn al-Qayyim, ya kawo hadisin gaba ɗaya, ya ce fa hadha hadithun la yasihu raf'uhu, wannan hadisin baya inganta ka jingina mu annabi shi. Qala as-San'ani, Imam as-San'ani ya ce Wa yatahassalu min kalam al-a'immati anna at-tahqiq annahu da'if. Yace idan ka tattara maganganun malamai, sakamakon da zaka samu tabbatacciyar magana, wannan hadisi fa da'ifi ne, baya da asali. Wal amalu bihi bid'atun, yin aiki da wannan hadisi bid'a ne. Wala yaghtarra bi kasrati man yaf'aluhu, kar mutum ya rudu da mafi yawan masu aiki da shi, yana nufin sun jahilci hadisin shi sa suke aiki da shi. Da haka me tabbataccen batu? Istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tasbih fa innahu al'ana yus'al. Amma za ga malam bid'a wani ma sai ya tsaya cikin kabarin, ya Abdullahi idza ja'aka al-malakani munkarun wa nakirun wa sa'alaka man rabbuka fa qul rabbi Allah wa man nabiyuka fa qul nabiyyi Muhammad. Idan mace ce ya amatallahi idza ja'aka al-malakani, ko da yake wani malamin ma baya larabcin sosai, da macen da namijin idza ja'aka ne shi a wurin sa, baya bambance zamiru lin nisa dhukur wal inas. Ala kulli hal dai kawai a tafi haka. To waɗannan ababai ne duk marasa asali. وعن بريدة بن الحصيب الأسلمي رضي الله عنه رضي الله تعالى عنه قال أنكر أودك بريدة ابن الحصيب الأسلمي قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، maza Allah tsaya da mutum Allah tabbata gare shi ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha. Yace da na hana ku ziyartar kabari, amma yanzu ku je ku ziyarci kabari. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Zada Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya kara da cewa fa innaha tuzakkiru al-akhirah, fa innaha su kaburbura ɗin nan tuzakkiru al-akhirah, suna tunatar da mutum lahira. Ko kuma ka ce fa innaha lalle ita ziyartar kaburbura ɗin nan tuzakkiru al-akhirah, tana tunatar da mutum lahira. A wata riwayan daban ya ce fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Sai kuma ya kara cewa faman arada an yazura, duk kuwa yanzu wanda ya so ya ziyarci kaburbura fal yazur, to yana da dama ziyarci kaburbura ɗin nan. Sai ce wala taqulu hujra, amma kar ku faɗi magana ta barna idan kun je makabarta. Wannan hadisi abin da yake nuna wa halaccin ziyartar makabarta, ma'ana kada ka ɗauka cewa abin da ke sa a je makabarta kawai shi ne binnewa. Daga ranar da aka binne ba za a sake komawa ba, sai kuma in an sake samun wani ya mutu sai a je a kai. A'a, yana daga cikin shiryarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana daga cikin sunnoninsa ziyartar makabarta. Kuma wannan makabarta kowace iri ce, ko da makabarta ce wadda ba ta musulmi ba, shari'a ne ka ziyarce ta. Sai dai bambanci tsakanin ziyartar kaburbura na musulmai da wanda ba da na waɗanda ba musulmai ba, bambancin da ke ciki shine wajen manufar ziyarar. Manufa ɗaya ta tara su, tuna lahira. Yadda in ka ga kabarin mummuni zaka tuna lahira, haka in ka ga kabarin wanda yake ma kafiri shi ma zaka tuna me lahira. Karshe dai kowanne abin da ake so ya tuna maka cewa ashe ba dawwama ka zo ba, ka zo duniya ne zuwa ga wani lokaci sananne da zai kare, a je a saka cikin kasa a binne ka yadda aka binne duk wanda kaga an binne shi, sawa'un musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne ba. To inda ake samun bambanci, makabarta ta musulmai idan ka je kaga bayan ziyara da kai dan ka tuna lahira, na biyu kuma wato ka raya sunnar Annabi, kana da lada. Na uku, waɗanda ke wurin gaba ɗaya za ka yi musu addu'a. Cikin abin da za ka faɗa za mu karanto wani abu nan gaba, amma da zai kawo mana cikin nan gurin cikin irin abin da ake faɗa a makabarta idan an je. Kaga za ka yi musu addu'a, za ka yi musu sallama, assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ko wata addu'a makamancin wannan, kana cewa aminci ya tabbata a gare ku ma'abuta waɗannan gidaje, musulmai da mummunai, lalle mu ma muna nan za mu zo mu riske ku insha Allah. To wannan insha Allah din ta hakikan ne la talikan, ba wai insha Allah ba zo kuma kila insha ko ba za mu zo ba, ta hakikan ne la talikan. Ko wani ko da baka ce insha Allah ba, ya kuma ka san zaka mutu. To kaga amma idan makabarta ba ta musulmai bace, ba za ka yi masa addu'a ba. Su wannan sunnar su idan ka je ka yi musu bishara da gidan wuta. Annabi ce duk wanda ya wuce ta jikin kabarin kafirai, kabarin kafiri ko kabari ɗaya da ka wuce ta kusa da shi, kar ka wuce sai ka masa bishara da gidan wuta. Ka ce ubashiruka bin nari ya adu wallah, ina maka bishara da gidan wuta ya maki Allah, ka wuce. Wannan shine sunna idan ka wuce kabar makabarta da ba ta musulmi. Ya kamata a raya wannan sunnar.
Hannayen sun yawa da yawa. Na'am, bismillah.
Malam, shi kaman yadda makabartan nan.
Eh.
Su waɗanda suke cikin makabarta matattu kenan.
Eh.
Su ne muka za ka yi sallama.
Eh.
To wannan sallama din su suna jin sallama kare kuma a'a karantarwa ne suna kawai ka je kai sallama din.
Wannan tambaya ce mai kyau. Wannan yake cewa an ce idan ka je makabartar musulmai kai musu sallama. To wannan sallamar suna ji ne ko kuma kawai koyarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kai musu sallama? Yayin da rai ya rabu da jiki aka zare shi, ba yana nufin ya rabu da jiki ba kenan, yana dawowa cikin jiki a waɗansu lokuta, ya sake fita a waɗansu lokuta. Alaƙar rai da jiki, dan shi jiki ɗin shine da rai ya rabu da shi ya riga ya mutu kenan, amma shi rai ɗin baya mutuwa gaba ɗaya dan zai sake dawowa jikin jiki. Misali, ana kai mutum makabarta, rai zai sake dawowa dan ya ansa tambaya. A daidai lokacin mutane sun juyo suna tafiya, yana jin karan tafiyar su ko karan takalmin su wajen tafiya, kaga rai ya sake dawowa jiki. Sai dai alakar da rai yake da ita a irin wannan yanayin ta sha bamban da alakar da yake da ita kafin mutuwarsa. Wata alaka ce wadda take fi alamil ghaib, a duniyar gaibu ba wanda ya san yadda take sai Allah. Sai dai ka ba da gaskiya da abin da wahayi ya tabbatar maka, amma ka tsaya bincike to ta yaya zai yi ya ci gaba da rayuwa yanzu gashi cikin wannan kabarin, gaba inda ƙofa take ko ne da ƙofar allura, ta ina zai sami iska, ta ina zai sami oxygen, ta ina wannan duk wannan tambayoyi da ka gina su kan hankali. Sai dai ka taka birki inda wahayi ya ce, kawai magana ta kare. Abinda zaka iya ganewa alakar rai da jiki kafin mutum ya mutu, amma bayan mutuwa duk wata alaka da za ta biyo baya ba za ka iya saninta ba sai abin da wahayi ya tabbatar maka. Kuma zai ci gaba da moriya, wannan alakar ta rai za ta ci gaba da kasancewa gwargwadon abin da ya kamata ya samu na azaba, rai zai dawo don jiki ya ɗanɗani wannan azaba. Gwargwadon abin da ya kamata ya samu na ni'ima cikin kabari, rai zai dawo don jiki ya amfana da wannan ni'imar. Wannan haka nasin shari'a ya riga ya tabbatar. Ina fata an fahimta. To duk waɗannan ababe da suke faruwa bayan mutuwa, za mu kididdige mu ga menene ya tabbata ta hanyar hadisi da ifi. Abu kaza ya tabbata ta hanyar hadisi sai mu tabbatar, abu kaza ya tabbata ta hanyar hadisi sahihi sai mu sahihi kai sai mu tabbatar, abu kaza ya zo ta hanyar hadisi tabbatacce mu tabbatar. Duk abin da bai zo ba kuma kar mu karo mu ce tunda kaza ta faru to ashe kaza ma ta iya faruwa. To wannan sabon da muka kawo yana bukatan dalili kenan. Mu tsaya daidai inda shari'a ta tabbata. Ka fahimta da kyau? Da haka wannan sallama annabi ya ce a faɗa, sawa'un sun ji ko ba su ji ba, annabi dai ya ce ka yi. Amma sa iya ji din dan kasancewar rai na iya dawowa ne. Ina fata an fahimta. Akwai waɗansu hadisan da suka tabbatar da abin da mutane ke tattaunawa ma wani lokacin wanda ake binne shi na ji. Abin da mutane ke tattaunawa cikin abin nan kafin su bar wajen. An fahimta ko? Na'am.
Bayani ne game da yin sallama idan an yi sallar janaza ne.
Eh.
Shin za a yi guda biyu ne ko kuma guda ɗaya? Kuma bayan haka sa takalmi, kamar wasu suna inkarin tsayuwa lokacin sallah ɗin da takalmi a ƙafa. Shi ma yana iya ɗaukan cewa sai mutum ya duba ya ga tsarkinsa ko kuma kawai a iya.
Sallah ta jana'iza ana yin sallama ne guda ɗaya yadda ya tabbata cikin hadisi. Sallama guda ɗaya. Wannan kenan. Maganar ana iya yin takalmi ko ba a iya yi ba ta da bambanci da sallah ta yau da gobe, sallolin kansu salawat. Kaga kansu salawat ana iya da takalmi. Haka jana'iza ma in takalmin ka da tsarki zaka iya yi da shi. An bayyana ko? In takalmin ka da tsarki zaka iya yi da shi. Ku yi haƙuri haka. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لعن زائرات القبور، اخرجه الترمذي وصححه ابن حبان. Wannan hadisi daga Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya la'anci za'iratil quburi, mata da ke ziyartar kaburbura. Imam Tirmidhi ya rawaito shi wa sahaha Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi, amma bincike ya an tsallake. Wa zada Ibn Majah min hadisi Ibn Mas'ud wa tuzahidu fi dunya. Kan ziyartar kabari an ce tana tunatar da mutum lahira. A wannan riwaya ta Ibn Majah ce wa tuzahidu fi dunya, tana ragewa mutum san duniya. Ziyartar kaburbura kenan. Dan kowa ya sano ga inda zai tafi, na zai kama wani gorace gorace, sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza.
Maganar sai na yi kaza, sai na yi kaza, duk bata taso ba. In dai ka samu larurar rayuwa shikenan, nafilar rayuwa in ya zo wallahi alhamdu, bai zo ba sai ka hakura. Amma ka matsa kanka wajen nafilfilin rayuwa, to ita nafilar rayuwa ba ta karewa. Dan ana yayin abin sai a daina shi, ana yayin mota sai a canza sai a kawo sabuwa, kaga dan nafilar rayuwa ne. Ana yayin wata, dan haka kai abin da kake buƙata mota, sawa'un tana gani makauniyar mota ce, kai dai mota ba shikenan ba. Amma wani bayan mota sai ya samu Honda makauniya wadda ba ta gani sai da daddare, to kaga wannan ya shiga nafilar rayuwa da yawa. Wani sai ya hau bambalasta, wani motar so yake samu uku huɗu a jere a gida, yadda ake daure tumaki ya yi garke na motoci, kaga dole nafilar rayuwa ne. To wannan ba zai kare ba, ana yayin mota sai a canza a kawo wata, ana yayin tufafi sai a canza a kawo wani. Abin da kake buƙata wajen tufafi me zai suturce maka jikinka? Abin da kake buƙata wajen cin abinci, wani abinci ne wanda baya ɗauke da cuta, wani abinci ne wanda zai hana ka jin yunwa? Wannan shine dolan rayuwa kenan. Nafila in ta samu shi kenan, in bata samu ko a bari. Amma fa a yau fa duk mutane suna rigima ne wajen me? Nafilar rayuwa wanda ba ta karewa kuma. Duk a nafilar rayuwa ake rigima akai. Ba wai ya rasa gida ba, a'a yana buƙata adadin gidajen su kai irin na wani. Ba wai ya rasa mota ba, a'a yana buƙata irin motar ta zama ta wani. Ko wata mota ka taka kawo in dai lafiya kalau ai shikenan. Illar mota ka murza ba ta tashi ba sai an tura, to tashi hankali kenan. Mata da ke ziyartar kaburbura, wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito, Ibn Hibban ya ce sahihi ne, amma bincike ya nuna hadisi ne da'ifi. Abin da yake ya tabbata sahihi gashi kamar haka: la'anallahu zawaratil quburi, la'anallahu zawaratil quburi, za bizai zawaratil quburi, amma za'iratul qubur da'ifi ne, zawaratul qubur shine sahihi. To me bambancin su ta fuskar ma'ana? Wancan ya ce za'iratul qubur, mata da ke ziyartar kabari, Allah an ce su. Inda ya inganta abin da zai ba da sako shine baya halatta mata su je ziyartar kaburbura. Amma wannan na biyu wanda ya inganta shi ko na cewa zawaratul quburi, matan da ke yawaita ziyartar kaburbura, Allah an ce su. Sai wannan ya nuna waɗanda suke zuwa ba tare da yawaitawa ba la'anta ba ta shafe su ba. Kun gane da kyau? Da haka hukuncin ziyartar kabari yadda aka shar'anta wa maza su je, haka mata ma an shar'anta musu su je. Amma ba a san mata su yawaita da yawa. A cikin wata ta je sau ɗaya ko cikin wata biyu ta je sau ɗaya ziyartar kabari, wannan ya dace. An gane ko? Me ke nuna cewa mata na iya zuwa? Hadisai masu tarin yawan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa jikin wani kabari sai ya ga wata mace tana kuka gindin kabarin. Yake ce mata, ya baiwar Allah, ki yi haƙuri, ki nemi lada wajen Allah ta hanyar haƙuri dangane da rashin da aka yi miki. Bata san annabi ba ne ba, sai ta ce iyyaka anni fa innaka lam tusab bi musibati. Tafi ka bani wuri, dan ba a jarrabe ka da irin musibar da aka jarrabe da ita ba, da kai ne naka yi mutu da ka faɗa haka. Sai annabi ya shiru ya ƙyale ta ya tafi sa. Sai bayan annabi ya tafi sai aka zo aka ce mata wancan fa da kika faɗa bakar maganar nan annabi ne. Sai hankalin ta ya tashi, bata ga ta zama ba, sai ta zo gida ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ban san kai ne annabi ba, dan haka na faɗi wannan magana. Ma'ana tana neman uzuri wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ke ce wata innamas sabru inda sadamatul ula, innamas sabru inda sadamatul ula. Yayin da ya dace ki yi haƙuri lokacin da aka yi mutuwa din. Haka waɗansu suka ce, waɗansu suka ce a yana nufin cewa ai ba sai kin bani haƙuri ba, daga lokacin da kika faɗi maganar, daga lokacin na yi haƙuri dai in nemi ladan Allah, ba wai sai da na zo gida yanzu kika zo kika bani haƙuri ba ne zan hakura. Innama sabru inda sadamatul ula. Kaga fassara guda nawa kenan? Biyu. Ko dai zanto yana shirye da ita cewa ya kamata ki yi haƙuri tun daga lokacin da aka yi miki rasuwa, amma ki zo makabarta ki ta kuka bai dace ba. To sai malamai suka ce fikihun da ke ƙarƙashin hadisin, abin da muke so mu kafa hujja da shi, kaga annabi bai hana ta ziyartar kabari ba, me ya hana ta yi? Kuka a wurin kabari. Amma ziyarta bai hana ta ba. Da mata bai halatta su je makabarta ba, da sai ce da ita me, ai mata ba sa zuwa makabarta, amma bai ce mata haka ba. Kun fahimta da kyau? To kun ga wannan hujja ne kan cewa mata na zuwa makabarta, mata na zuwa ziyartar kabari. Sannan hadisin baya da ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha, da na hana ku ziyartar kabari amma yanzu ku ziyarci kabarbura. Da maza kadai yake har mata, domin dukkan lafazi da ya shafi jam'i na mazaje Mata na shiga ciki, illa ma dalla dalilu ala tafsiri, sai dai abin da dalili ya ware su ciki shine zaka fitar da su. Baka cewa ya aifa zuruha, wannan magana ce ta jam'ul muzakkar as-salim, da haka mata ba sa ciki. A'a, duk lamirin mazaje cikin Qur'ani mata na ciki, duk lamirin mazaje cikin hadisi mata na ciki, sai abin da dalili daban ya zo ya ware sai ce banda wuri kaza, banda wuri kaza. Dan haka abin da yake tabbatacce dangane da wannan mas'ala, halaccin ziyartar kaburbura ga mata, ya halatta su je kaburbura. Dan manufar da aka shar'anta ziyartar kabari domin ta shine tuna lahira, wanda maza da mata duk sun yi tarayya wajen son su tuna wannan. Wani lokacin ma ai mata suka fi cancanta a tunatar da su lahira, saboda shagaltan zuciyarsu da yadda kuma shaidan yake da yawan cin nasara a kansu da kuma gafalar da sauran dai abubuwa da dama. An gane ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam bai warware mana zawara da kuma zahira ta
Ai kana ina? To.
Ta ce wannan shine halaccin a wannan zahirat. Zawwa yawan, wato yawan ziyaran shine aka hana ba. Kuma menene wato nan manzo Allah ya ce kuwa a ziyarta. Kuma ga shi aikin alheri ne ana son a yawaita shi. Kuma an ce zawwa wato yawan ziyara shine abin nan wanda ke ba
Dangane da kowa da kowa ne ko mata kadai?
a mata. Shi yasa ake tambaye cewa to su matan me yasa aka hana su?
Shikenan. Manzon Allah ya hana su. Kaga ba za ka ce masa me yasa.
A'a, ba na tambaye cewa wai manzon Allah ne ya wato inda ya hana ne shi ne ban gani ba. A dai hadisan da karanta yanzu ana babu inda yake yawan abin nan.
La'anta da take ciki. Za a la'anci mutum ya yi aikin kirki? To.
Yau ya kamata ya
Ina zuwa ku ƙyale ne da shi. Za a la'anci mutum da ya yi aikin kirki? To madalla. Ashe yawaitawar ba aikin kirki ba ne ba. Tunda aka yi la'anta, cikin la'antar na akwai hani kenan. Ya ma fi hani ƙarfi, dan inda an yi hani ne kawai an ce an hana, kila wannan hanin ya zanto karhanci yake nunawa. Amma duk inda ka ji Allah an ci mutum to haramun yayi.
Oke, manzon Allah ya la'ani masu yawan mata masu yawan ziyartar kabari.
Ziyartar kabari. Eh, ba ya la'anci masu ziyara ba, waɗanda suke zuwa ziyara ba tare da yawaitawa ba, wannan annabi bai ce musu komai ba, ya halatta su je. Aisha ma ta je bai hana ta ba. Ka gane? Amma masu yawaitawa ya la'ance su. Kenan wannan na nuna yawaitawa dangane da mata ba a yadda su yawaita ba. Ka fahimta da kyau? Yawwa.
Sai kuma da malam wato zai dan kare zai kare mu da ilimin sa wala Allah tunda mu ba mu kai nan ba.
Cewa me?
Wato yawan ziyaran su wala Allah akwai laifi da suka yi ko kuma da suke yi ya sa manzon Allah ya
Kaga yanzu wannan kana nema, yanzu ka gamsu cewa manzon Allah ya hana, ko ba haka ba? Tunda har yi maganar la'anta akai yawaitawar ko yanzu kake gane me hikima.
yawwa.
To ba a yin istinbatin hikima sai abin da nasu ya tabbatar.
Kenan wannan hadisin ba ta zo da hikimansa ba, ai ba da hikimansa ba.
Ba ta bayyana ba, ba ta bayyana ba.
Na.
Ita hikima ko ta zanto mansusa ko ta zanto mustanbata. Duk hikima da nasu ya tabbatar sai ka tabbatar, amma mutum ya kiyayi kansa istinbatin hikima, saboda ka iya istinbatin ya zanto kuskure ne. Allah shi ya sanya hukunce hukuncen nan, sai bai faɗa ma ba hikima. Idan ka faɗa kaga istinbati kai, to ta yaya mutum zai istinbatin hikima? Ina fata an fahimta. Dan duk abin da kai istinbatin sa kenan ba nassi ba ne ba, ijtihadi kai. Mai ijtihadi ko ya dace da daidai ko ya mai kuskure, ashe ba za ka iya ba da tabbaci ba kan abin. Ka fahimta da kyau? Madalla. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النائحة والمستمعة. Wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya la'anci an-na'iha, wadda take kuka irin da mutuwa. An-nawh ko an-niyaha shine kuka da ke kunshe da ambatan alkhairin mamaci. Mutanen jahiliya suna yin wannan, ana kuka ana faɗin halayensa, ana rusa kuka ana cewa mun yi rashi, wane mai kaza, wane mai kaza, sai a fashe da kuka. To wannan kukan jahiliya ne, an gane ko? A wani hadisi na Muslim ma annabi ya nuna wannan kafirci ne, amma malamai suka ce munin sa kenan kafirci ne, sai dai ba wai mutum ya fita daga musulunci ba, ana munana abun ne, kamar daidai yake da kabira min al-kaba'ir. To wannan hadisi a nan gurin kuma sai ce Allah an ci wadda take yin wannan, wal mustami'ata, da mai sauraranta.
Me yasa aka kawo mace? Namiji in yayi baya da laifi? Yana da laifi, amma saboda galibin masu yin shi mata ne, ko da a lokacin jahiliya. To amma wannan hadisi da ya zo da wannan siga a nan gurin wanda Imamu Abu Dawud ya rawaito, hadisi ne da'if. Amma maganar haramcin niyaha fi haƙƙin rijali wan nisa, wannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu cikin Muslim da waninsa, cewa dai baya halatta yin kukan kera. Anniyaha shine malamanmu na fassarar gida suke cewa kukan kera, ma'ana zaka rinka yin kuka kana kididdiga ayyukan alkhairi na mamacin ko waɗansu halayensa ko siffofinsa. To mutanen jahiliya ne suke yin wannan. Wa alaikum salam.
Wato a nan yana nuna cewa kukan ya halatta mutum ya kukan kawai yana kukan ko kuma a'a ga.
Da kai haƙuri da mun je gari, shi yasa kake ta daga hannu na kiya da ke nake ansawa. An gane ko? Da kai haƙuri da mun kai gare shi, shi yasa nake son in fayyace mana kukan da ke kunshe da me kididdiga ayyukan alkhairin mamaci, wannan shine wanda shari'a ta hana. Amma dan kai kuka kawai ba tare da kididdige ayyukansa ba, kai kuka ba sauti, idanunka sun fitar da hawaye, wannan duk baka da laifi, wannan ba wani laifi da kai. Kukan mutuwa kenan iri nawa ne? Iri biyu ne, ko ya zanto irin na jahiliya ko ya zanto wanda ba na jahiliya ba. Na jahiliya shine kana kuka kana faɗin ayyukan sana alkhairi, mun yi rashi, wani mai mana kaza, wani mai kaza, wani mai kaza, to wannan na jahiliya ne. Shari'a musulunci ta haramta. Mai shi ya aikata kabira daga ciki, ya aikata ɗaya daga cikin manyan laifuka. Amma kuka wanda zuciya ta damu, idanu har sun fitar da hawaye, wannan har annabi ma yayi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba laifi ba ne ba. وعن أم عطية رضي الله تعالى عنها قالت: أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا ننوح. أو رواية: أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم البيعة ألا ننوح. النبي يا مبايعة دمو ماتا إن جي أم عطية يا ركي مبايعة دمو bisa ga cewa Allah da nuha, kar mu yadda mu rinka kukan mutuwa irin na mutanen jahiliya. Shine kukan da ke ɗauke da sauti, kana raki ana jinka, ko kana ta kididdiga ayyukan alkhairin wanda ya mutu. Wannan kukan mutanen jahiliya ne. Annabi ya ɗauki mubaya'a ga mata cewa kar su rinka irin wannan, saboda galibin wanda suke yin su ko da a da mata ne suka fi yawa sama da mazaje. Kuma wani abu na mutanen jahiliya shine, wato har akwai masu irin wannan kukan wanda su biyan su ake su yi. Idan an yi mutuwa sai a je a ɗauko su haya daga can gidansu, dama za su faru, an shirya nawa za a biya su, sai za a biya kaza, saboda wata ta fi iya magana da tsaro magana. Duk abin da wannan mamacin ya taɓa yi na alkhairi za a faɗa mata, kin ga yana kaza, yana ciyar da miskinai, yana kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ta haddace. Ita kuma kalma a ƙara na ƙarya a ciki. To daga can ƙofar gidanta za ta fito tana rera kukan da sauti daban-daban mai jan hankali, to har ta zo dan kowa ya girgiza, kowa ya razana ya ji. To su wannan abu ne da ake yin alfahari da shi a lokacin jahiliya. To shi yasa sai shari'ar musulunci ta haramta shi. An gane ko? Ya zanto duk wanda ya aikata wannan ya aikata kabira daga cikin kaba'ir. Waɗansu kuma yadda suke a lokacin jahiliya, idan an yi musu mutuwa din su yayya ga riga, ana baiwa mutum labarin mutuwa yayya ga riga, yayya ga rigar dai ba zai sa mutumin ya farko ba, kuma yanzu kai kai hasarar rigar ka, ko mutum yana da zunubi. An gane ko? Waɗansu ko mata sai su yi kwalkwabo, da zarar mijinta ya mutu ko wanta ko kaninta sai ta je a aski gashin kanta gaba ɗaya. To duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya la'ance su cikin hadisi. Da haka bai dace irin wannan ba. Ita damuwa ta zuci an ɗabi'anta da ɗan idan akanta, ɗan adam akanta, idanunka har ya fitar da hawaye. Annabi ce wannan rahama ce ma da Allah ke sawa a cikin zukatan bayi sakamakon mutuwar wani naka, kaga cewa har idanunka sun fitar da hawaye. Amma abin da ba a so wannan rakin, abin da ba a so kaduwar zuciya sama da kima har ka fita daga cikin hayyacinka, kaga wani sai ana rirrike shi. To shi yasa babban abin da ake so mutum ya shine as-sabr, tunda Allah ya ce dama zai jarrabe ka da wannan. Ba wani mutum a duniya face sai an dandana masa mutuwa, ba wai tashi ba, dama tashi ai wannan tabbas ne ta wani wanda yake so. Ko ba ka da dangi, wata rana dokinka zai mutu, ba ma guje a daji dokinsa ko jakinsa zai mutu ya masa kuka, ba haka ba ne ba? To kaga da dole sai kai rashi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwal wal anfus was thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun.
Shi mummuni tsakaninsa da kafiri kenan. Mummuni ya san dama za a jarrabe shi da wannan, da haka da abin ya zo bai zame masa sabo ba. Allah ya yi rantsuwa ce sai mun jarrabe ku da yunwa da tsoro da ƙarancin amfanin gona da hasaran rayuka, duk za mu jarrabe ku da wannan. Amma kai annabi kai bushara ga masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Wanda idan wata musiba ta same su, kowace iri ce, gobara, rushewar gida, rashin lafiya, mutuwar dan uwa ko wa ko miji ko kani ko mata, dukkan wannan musiba ce, ba abin da suke karawa kan faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ba abin da za su kara kan wannan. Amma cewa ya Allah ya ka kashe wani yanzu, dan me zaka tambaye shi? Ba bawansa ba ne ba? Kai da shi duk mallakar Allah din ne gaba ɗayan ku. To dan me zaka ce me yasa Allah yayi? An fahimta ko? Wato ita musiba ko da wani lokaci a wurin mummuni abu guda biyu yake kallonta da shi sai ya samu saukin ta ko mun girmanta. Abu na farko, dukiya ce ka rasa, ko ka rasa ɗa, ko ka rasa uba ko uwa, ko mace ta rasa miji, ko miji ya rasa mata, dama ya san dole ɗaya zai riga ɗaya. To abin da zai rage maka musibar nan sai ka tuna da kai da abin da ka rasa gaba ɗayan ku mallakar Allah ne. Inna lillahi, kaga wannan yana mu dukan mu, ni da wanda ya mutu mallakar waye? Allah ne. Sannan abu na biyu, ka tuna kuma wuri ɗaya kuka nufa, ya riga ka tafiya ne, kai ma kana tafi. Shine ma'anar wa inna ilaihi raji'un. Shine bambancin mumuni da wanda ba mumuni ba. Da mummuni ya tuna da shi da gidansa da ya ƙone, da shi da motarsa da ta yi hadari, da shi da kuɗinsa da aka yi masa fashi akan hanyar Kano zuwa Bauchi, da shi da abin da ɗinsa gaba ɗaya mallakar Allah ne. Ya samu abin kuma Ubangiji ya ƙwace, da can bai zo duniya da shi ba, sai Allah kuma ya sa ya rasa. Kaga wannan wata hikima ce ta Allah. To da shi da wanda ya masa kwacen nan kuma za su koma kotun Allah. Ba a bukatan dan sanda ya wani dan sanda, shi ma kwamishinan yan sanda shi zai kai kansa, gwamna shi zai kai kansa, shugaban kasa, sarki, hakimi, malami, kowa shi zai kai. Ba wani wanda za a ce a kawo shi, dole ya je. Wa hasharnahum falam nughadir minhum wa uridu ala rabbika saffa. Haka za mu taro su, inji Allah, ba ɗaya da za mu ƙyale sai ya zo. Wa uridu ala rabbika saffa, a bujiro da mutane sun yi sahu a gaban Allah. Allah ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Gashi kun zo mana daidai yadda muka halicce ku daidai. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Tsammanin kuma wannan alkawalin ma ba za a samu ku shi ba, to gashi an sa kuma duk kun zo. To da ka tuna wannan makomar sai ka samu saukin musiba ko mun girmanta. Saboda haka shine abin da ya kamata kullum mu kalla. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala al-mayyit yu'azzabu fi qabrihi bima niha alaihi. Ibn Umar yake cewa manzon Allah ya ce al-mayyit, shi mamaci, yu'azzabu fi qabrihi bima niha alaihi, ana yi masa azaba cikin kabarinsa bima niha alaihi, gwargwadon yadda aka yi masa kuka, gwargwadon yadda aka yi masa kuka, gwargwadon yadda za a yi masa mai cikin kabari azaba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. A hadisi na gaba, walahuma nahuhu an al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu. Haka akwai kwatankwacin wannan hadisi daga Bukhari da Muslim wanda karɓo daga Mughira ibn Shu'ba, Allah shi kare da a gare shi. Abinda suka malamai suka ce wannan cewa ana yi wa mutum azaba cikin kabari saboda kukan da aka yi masa, ba kowane ba ne ba hakan take faruwa gare shi, alal aqalli mutum biyu ne. Saboda me suka ce haka? Suka ce dan Allah ce wala tazuru wazratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Ya wani zai kuka aiwa wani azaba bayan ba shi yayi kukan ba? Sai suka ce in kaga an yi wa mutum wannan azabar, ɗaya daga cikin biyu ne ya faru. Abu na farko, ya zanto shi yayi nasiha ko wasici cewa in ya mutu ai masa kuka. Yanzu wancan in na mutu zaki kuka, wani in na mutu zaka yi kuka, kaga kai wasiya a abin da a fakaice cewa in ka mutu ai me ai wannan. To kaga wannan azaba da za a yi maka ba wai an kama ka ba ne da laifin da ba naka ba, an kama ka ne da laifin ka, tunda kai ishara cewa me. Waɗansu suka ce saboda su mutanen jahiliya wanda annabi ya zo same su har wasici suke yi, wasici suke yi ga dangin gidansu, idan na mutu ai kuka da yawa, kar ai dan kaɗan. A farko bin al haka ya ce a matarsa, ya ce idza mittu fal'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya al-jayba yabnata ma'badi wa la taj'alini kallazi laysa hammuhu ka hammi Wa lam yughni ghana'i kama tadi. Yace idan na mutu ki mun kuka da yawa, ki yayya ga rigarki akan kabarina, ya ki yar gidan ma'abadu, kar ki sa ni kamar sauran gama garin mutane. Wato kukan na musamman za a yi masa. To kaga duk wanda ya ce a masa kuka haka kaga ya masa da laifin sa kenan. Na biyu, mutumin da ya san a al'adar garin su in an mutu ana irin wannan kukan, amma bai taɓa tara iyalan gidansu ba, ya musu wasici cewa ko na mutu kar ku yi, sai ya ƙyale, da ya mutu sai suka yi. Kaga sakacin sa na hana su shi yasa suka yi, da haka za a yi masa azaba akan wannan. Wannan azaba kaga ba a kama shi da laifin da ba nashi ba, dan laifin sa ne dan shi ya sakaci wajen mai rashin hana su. Amma duk mutumin da ya hana mutanen gidansa, ya taɓe musu nasiha cewa ko da na mutu kar ai mun kuka irin na mutanen jahiliya, kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza, ya riga ya sauke nauyi. Idan ya mutu sai suka yi, Allah ba zai masa wannan azabar ba. Da haka wannan hadisin bai shafi kowa da kowa ba kenan, ya danganci ɗaya daga cikin bincin da muka ambata. Shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ba yake cewa ai cewa aka yi yu'azzabu za a yi masa azaba, ba a ce ba yu'aqabu za a yi masa uquba, domin uquba ana yin ta ne ga wanda yayi laifi. Yace azaba ko har wanda bai laifi ba wani lokacin da iya samun sa, ba haka ba ne ba? Idan Allah ya saukar da fari ba azaba bace ba, har wanda ba da laifi sai wannan ya ɗanɗana wannan. Sai ce to dangane da haka su mamata akwai dalilai na shari'a da dama da suka nuna ko da bayan mutuwa akan dawo da rai jikin ɗan adam. To wannan dawo da ita da za a yi jikin ɗan adam wani lokacin ma har ana nuna masa halin da iyalinsa suke ciki bayan mutuwarsa. To idan ya ga iyalinsa cikin hali na gari, shi mummuni kaga zai ji daɗi. Idan ya gansu cikin hali wanda ba na gari ba, zai me? Zai bakin ciki. To wannan shine yu'azzabu, wato ana ɗanɗana masa radadi ta hanyar haskaka masa abin da iyalinsa ke cikin na hali wanda bai dace ba suna yi bayan mutuwarsa. To kaga wannan ba wai azaba ce Allah zai turo masa ba, a wannan abin da za a nuna masa sai ya bakanta masa rai, ya ta'azza wa ya ta'allamu bihi, yana cutuwa yana jin radadin dan me yasa suka yi kaza. Shine ma'anan ya azza fi qabrihi bima niha alaihi. Haka wadansu malamai suka ce bima niha alaihi saboda wannan kuka da ake masa kenan. Amma dai waccan fuska ta farko da muka ambata ta fi fitowa fili. Hadisi na gaba, wa ana Anas radiyallahu anhu shahidtu bintan lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam tudfanu. Anas dan Malik ya ce na ga wata ƴa cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ana binne ta, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jalisun inda al-qabri, lokacin Annabi na zaune a wurin kabarin. Fara'aitu ainihi tadma'ani, sai ga idanunsa guda biyu suna fitar da hawaye. Ashe kukan da aka hana a baya ya sha bamban da irin wannan na cikin hadisi wanda Annabi ke yi. Shine muke cewa kukan da aka hana a baya wanda ke ɗauke da sauti ko ambatan alkhairin mamaci ko, amma wannan na biyu wanda damuwar zuci ta sa idanu suka fitar da hawaye ba tare da raki ko ana riƙe ka ba, wannan babu laifi. Gashi Annabi ma yayi lokacin da ake binne ɗaya daga cikin yayansa. Waɗansu malaman suka ce ita ce Ummu Kulsum, lokacin da Ummu Kulsum ta rasu kenan. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. A nan wannan riwaya ta takaita, amma a wata riwayan ta hadisin bayan idanunsa sun fitar da hawaye sai Annabi ya ce hal minkum min rajulin lam yuqarifu al-lailata ahlahu. An riga an gama ginin kabari, abin da ya rage a ɗauko ta a sa ta cikin kabari. Sai Annabi yake la cikin sahabbai, shin a cikin ku akwai wanda bai kusanci matarsa ba a jiya? Akwai wanda bai sadu da iyalinsa ba a daren jiya? Sahabbai kowa ya shiru. Ana cikin haka fa kama Abu Talha, Abu Talha ya tashi ya ce ana ya Rasulullah, ya ce gani. Wato shi ne kadai bai kusanci iyalinsa ba dai cikin wanda suke wurin. Sai Annabi ya ce to zo kai zaka sa ta cikin kabari. Wannan wata sunna ce wadda galibin mu mun jahilce ta. Idan an zo za a sa mutum cikin kabari, wanda ya fi cancantar sa shi shine ƴan uwansa. To amma fa in an tara su gaba ɗaya, to dole wanda zai ɗauka ya sa shine wanda bai kusanci iyalinsa ba a daren da ya wuce. Idan dukkan su ba wanda ya ci wannan jarabawar, sai a nemo bare ya sa. Dan lokacin da aka zo za a sanya Ummu Kulsum, mijinta na nan Usman Ibn Affan. An gane ko? Da Annabi ya ba da shela, cikin ku akwai wanda bai kusanci iyalinsa ba, ko Usman bai daga hannu ba. Kaga shi ya fi kamata ya saka, amma bai daga hannu ba. Dan saboda haka kaga sai kirawo Abu Talha, da Abu Talha ya ce ni kai, sai zo ka sata.
Wannan sunna ce mai ƙarfin gaske cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai jibinci sanya mamaci cikin kabarinsa shine wa wanda bai kusanci iyalinsa ba a daren da ya wuce. Sanarwa za a yi. Ba ta yaya muka sani a nan ba, annabi sanarwa yi ba, sai la aka yi. Wanda ya daga hannu ya ce gashi shi shike da sai a ce bismillah.
Malam ko mara mata.
Eh?
Ko mara mata.
A to dama mara mata ai wannan ba magana, shi dama ai ba ya da matsala ai. An gane ko? A wata riwaya daga Anas dan Malik yana maganan cewa lokacin da Ruqayya ta rasu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce la yadkhulu al-qabra rajulun qarafa al-lailata ahlahu. Ruqayya ce, waɗansu suka ce ba Ummu Kulsum ba. Lokacin da Ruqayya ta rasu sai manzon Allah sallallahu ba a nan ba yake a rubuce ba, a nan ba, ina kawo muku shine da ba cikin littafin yake ba. Sai manzon Allah ke cewa kar wanda ya shiga cikin kabari wajen sa ta cikin kabarinta matuƙar ya san ya kusanci iyalinsa a daren da ya wuce. An ce falam yadkhul Usman bin Affan al-qabra, Usman bin Affan bai shiga kabari ba, dole ya hakura. Da ya taho kamar da shi za a sata, aka ce sai wanda bai kusanci iyalinsa ba jiya. Wannan ya nuna banda ita yana da wata matar. Wannan ya nuna a wannan ranar da ta mutu ma ya kusanci wata daga cikin wa matansa, kuma kai tana fa ba dan baya ƙaunar ta ba, ya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma shine mutum na uku a cikin musuluncin, Abubakar, Umar, sai wa? Sai Usman. Mala'iku ma suna jin kunyarsa a sama. Amma daren da kishiya ta mutu kuma nan kuma yana ɗakin wata kishiyar kuma, dan bai damu da mutuwarta ba, ya damu. Amma ka ce zaka kaura cewa wannan dan damuwar mutuwa, to kuma kai abin da ba shari'a ce ta tanada ba. Allah ya fika kishin bawansa. Inda wannan abin ba kyau da sai ce to duk wanda aka yi masa rasuwa to ya kaura cewa iyalinsa tsawon kwana kaza. Allah ya fika kishin wanda ya mutu sama da kai. Ba haka ba ne ba? Wa alaikum salam. Wa haƙuri mu karasa a gujira Allah. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya ce la tadfinu mautakum bil layli, kar ku binne mamatan ku cikin dare, illa an tuttarru, sai fa in an tilasta ku ga haka. Akhrajahu Ibn Majah, wannan Ibn Majah ne ya rawaito shi. Wa asluhu fi Muslim, asalin hadisin yana cikin Muslim. An gane ko? Lakin kala, amma a riwayar Muslim ya ce zajara an yi kubarar rajulu bil laili, annabi ya hana abin ne mutum cikin dare hatta yusalla alaihi, har sai in an yi masa sallah, illa an yatsarra insanun ila zalika, sai fa in mutum ya tilasta zuwa ga sai ya binne din. Menene tilasta zuwa ga sai ka binne? Kana jin tsoron in ka bar wannan gawar zuwa gari ya waye jikinta zai canja, ka sa akwai gawar da za ta canja. To wannan sai ka tattara cikin dare a je a binne shi da adadin mutanen da suka samu. Amma matuƙar alamu na nuna za a iya barin shi har gari ya waye, to sai a bari sai da safe. Ko me hikimar bari sai da safe? Kamar yadda muka faɗa jiya da shekaran jiya, shine samuwar mutane da yawa. An gane ko? Matukar cikin daren ko farkon dare ne ko dan magariba magariba an samu mutane da yawa, ya riga ya wadatar, ba a cewa a bari sai gobe. To kaga wannan hani da annabi ya hani ne mai ƙarfi, dan ya ce zajara, zajar kuma ya fi ƙarfi wajen hani sama da kalmar naha ya hana. An gane ku? Wa an Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhu qala lamma ja'a na'yu Ja'far hina qutila. Abdullah ibn Ja'far ya ce lokacin da labarin mutuwan Ja'far bin Abi Talib ya zo ga annabi yayin da aka kashe shi Ja'far din a gazwatu Mu'ta da aka yi, kala sai ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sai ya ce isna'u li ali Ja'farin ta'aman faqad atahum ma yashghaluhum. Yace wa dangi ko makwabta ku yi abinci ga iyalin gidan Ja'far domin abin da zai shagaltar da su ya zo musu, shine me mutuwa. Sai wannan ya nuna sunna ne idan aka yi wa makwabcinku mutuwa, ko makwabta ku taru ku ɗauke musu nauyin abinci, saboda me? Wannan shine sunna. Annabi ce isna'u li ali Ja'farin ta'aman, ba wai dan ba su da abin da za su yi abincin ba, wani abu ne da shari'a ta tanada na ku hutar da su, ku yi musu abinci. To sai Imamu Shafi'i ya ce abincin da za ku yi musu na wannan yinin gaba ɗaya, idan ya mutu da safe za ku yi musu abincin safen in ba su riga sun yi ba, da na rana da na dare, wannan yinin ne kaɗai, amma wace gari kuma za su ci gaba da yin kayan su. Kun fahimta da kyau?
Wannan shine sunna da addinin musulunci ya tsarawa musulmai, wani tsari na zamantakewa da zaka nuna dan uwanka kai tarayya da shi cikin damuwar da ta same shi. Wannan hadisi akhrajahu al-khamsa illa an-nasa'i. Malaman hadisi biyar sun rawaito in banda nasa'i. Gaskiyar al'amari Ibnu Majah ma bai rawaito shi ba, wanda na cikin khamsa din. Imam Shafi'i kuma ya rawaito shi cikin littafin al-Umm, haka Imam Ad-Daraqutni duk sun rawaito shi, hadisi ne sahihi. Wa an Sulaiman ibn Buraida an abihi radiyallahu anhu ma qala: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر أن يقولوا: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية. Annabi ya koya wa musulmai in mun je makabartar ƴan uwanmu musulmi ya ga abin da za mu faɗa: assalamu alaikum ahlad diyar, amincin Allah ya tabbata gare ku ya kuma abuta waɗannan gidaje, minal mu'minina wal muslimin, cikin mummunai da musulmai, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, in Allah da mu ma za mu zo mu riske ku, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya, muna roƙa wa kanmu waraka mu da ku, waraka daga sabo, waraka daga azabar Ubangiji. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. A wata riwaya da yake cewa wa inna insha Allahu bikum lahiqun, sai ya ce antum lana faratun wa nahnu lakum tabaun. Antum lana faratun, ku kun riga mu tafiya, wa nahnu lakum tabaun, mu kuma muna biye da ku. Sannan sai as'alullah lana wa lakum al-afiya. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi quburil Madinati, annabi ya zo ya wuce ta makabartar mutanen Madina, fa aqbala alaihim bi wajhihi, sai ya juya ya kalle su da fuskarsa, fa kala ya ce assalamu alaikum ya ahlal quburi, yaghfiru Allahu lana wa lakum, antum salafuna wa nahnu bil athari. Wannan hadisi Tirmidhi rawaito ce hadisi ne hasan, amma bincike ya nuna cikin sanadin hadisin akwai mutumin da ake kira Qabus ibn Abi Zubiyan wanda yake da'ifi ne. Da haka waccan addu'a ta farko ita zaka riƙe, ta tabbata. Banda ita kuma akwai waɗansu da suka tabbata a waɗansu ruwayoyin daban-daban, malam bai kawo su ba, ba mu da wadatar lokaci da mun kawo su gaba ɗaya. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karbo daga Aisha tace manzon Allah ya ce la tasubbul amwata fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Manzon Allah ce la tasubbul amwata, kar ku rinka zagin mamata, fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu, dan su sun riga sun sadu zuwa ga abin da suka gabatar na aiki. Inna alkhairi ne yanda sun haɗu da sakamakon sun fara ɗanɗana alkhairin, in na sharri ne sun fara ɗanɗanawa, da haka ba buƙatar a zage su. To magana annabi cewa kar ku zagi mamata, kaga magana ce am, ya shafi kowane mamaci sawa'un musulmi ko kafiri. Sai dai malamai suka ce idan mutum ya zanto ya mutu bisa ga kafirci, wannan hukunci baya shafarsa. Amma musulmi da yake fasiki to shine ba za ka zage shi ba dan kasancewarsa kawai fasiki. Duk musulmin da ya rasu ba za ka zage shi ba, ba za ka ci mutuncinsa ba, ka ƙyale shi ya sadu da sakamakon sa yanzu. A sai in ya zanto yana da wani sharri da ya bari, sai kake ambatan sharrinsa ba dan aibata shi ba, dan mutane su kiyaye irin sharrinsa, to wannan ya halatta. An gane ku? وروى الترمذي عن المغيرة رضي الله عنه نحوه. إمام الترمذي يا رويته daga Mughira ibn Shu'ba kwatankwacin wannan, lakin kala, amma ƙarshe ya ce fatu'zul ahya'a, ya ce la tasubbul amwata fatu'zul ahya'a, kar ku zagi mamata domin sai ku munana wa masu rai. Duk wanda ka zagi dan uwansa kaga ai zai ji babu daɗi. To dan saboda zagin na bayuwa zuwa ga munana wa mai rai, shi yasa wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Ya ƴan uwa ku sani cewa abin da muka karanta cikin wannan babi, ina kyautata zaton cikin hukunce-hukuncen jana'iza mun karanta kashi 1 ne bisa 3. In mun yalwanta zance mu ce mun karanta rabi a cikin hukunce-hukuncen jana'iza. Akwai littafi mai kima mai daraja da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yayi mai suna Ahkamul Jana'izi wa Bid'uha, wato hukunce-hukuncen da suka shafi jana'iza da kuma irin bidiyoyin da ake yi. Zai ɗora ka akan ga abin da sunna ta sanada, bayan duk ya ƙare sai ya zo ƙarshe ya layanta bidiyoyi da ake wajen jana'iza, tun daga jiya, Tun daga mutuwa har zuwa binnewa, har zuwa likkafani, har zuwa ziyartar kabari, duk ya layanta wa mutum. To dan saboda haka wato wannan kaɗan ne cikin abin da zo cikin littafin, sai abin da wato ƙwaƙwalwa ta iya taimakawa mutum ya kawo ko da baya cikin littafi, shine abin da muka faɗa. Wanda muka yi daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi yafe mana. Shi wannan littafi na Ahkamul Jana'iz yana da kyau idan an samu malami kwararre da zai iya karantar da yan uwa musulmi, yana da kyau karance shi daga farkon sa har ƙarshen sa. Mun taba sauke shi a darasin da muke a Kano na tsakanin magariba da isha irin wannan, a cikin kaset 45 ko da shida, na manta, 46, cikin kaset 46 gaba ɗayan littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah. To kaga kenan zai wahala ta kai tashi cikin da abu kankani. To amma dai wannan dai shine abin da ya sauƙaƙa na babin. Insha Allah gobe kuma za mu shiga wani sabon babi. Na ne? Eh? Na yi shi ai. Na yi shi yanzu. Bayanin da zan yi jiya, ai wani ne ya jeho wata maganar cewa wa ya kamata ya sa wani cikin kabari. To lokacin ina so in ce wanda ya kamata ya sa wani cikin kabari shine wanda bai kusanci iyalinsa ba. To sai na ƙyale tunda na san cewa zai zo cikin darasi. Yau kuma mun riga mun faɗi wannan. A sai ku yi haƙuri, kun ga yau akwai darasi bayan isha ne. A akwai wa'azi canjin da aka samu. Da yau za mu haɗu ne a masallacin Gwallaga kan magana kan sifar salatin.